عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbatar wa Allah mai kowa mai komai da sake mai da mu wannan gari mai albarka domin wato amsa gayyata ta shugabanni a ƙarƙashin da'awa ta addinin musulunci. To kuma muna godiya ga Allah da ya kaddara mana samun damar tahowa ga yin waɗannan ayyuka na alkhairi, kamar yadda Malam Rubahindi ya ci gaba da ko kuma ya bayyana makasudin wannan ƙungiya shine kawai wato wayar da kan al'umma a bisa addinin musulunci, ba bisa ga kansu a san su ko a so su ba, bisa ga a san Allah, a san manzon Allah mai tsira da amincin Allah, kuma mutum shi san meye makasudin zuwa ta duniya, me hikimar saka shi zan khalifa a duniya. Wannan shine aikin wannan ƙungiya. Allah ya saka mu shugabannin da albarka tun daga sama har kasan su baki ɗaya. Allah shi biya su za san makoma ta zan aljanna. Yan uwa musulmi, wato akwai mas'uliya akan mu. Yanci mas'uliya shine tambaya. Tambayoyin da kuma kowa ba zai rasa su ba. Tambayoyin nan suna iya kasancewa tsakanin manzanni da wanda aka aiko ma manzanni. Suna iya kasancewa irin tambayoyin da Malam Umar ya gama bayani na irin kabari. Yana iya kasancewa tambaya ta tsakanin bawa da ubangijinsa. Yana kasancewa tambayoyi na mas'uliya wanda suke haƙoƙa a kanmu tun daga ainihin iyaye wato har 'ya'ya har abokan zama har waye, duk ana iya samun haka. Saboda kashe sanu Allah ta'ala ce to wannan tambayoyi ba mai hita daga cikin su, za a tambaye kowa. Yana yi muka aya guda sai mu amfani da kuma hadisin Abdullahi dan Umar mu samu mu ba mu tsaya nan mu ba malamai wuri, saboda za mu dan shafa ne mu bi a hankali kasance mu na ƙananan almajirai. Allah ta'ala ce sutul araf cewa wallahi sai ya tambayi wannan.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ta'ala ce wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aika ma manzanni, kuma sai mun tambayi su kansu manzannin. A suratul qasasi sai a tambaye su su waɗanda aka aika manzanni da me kuka amsa manzanni, ba su ga kawo yar ba. Maza libtul mursalina ko da me kuka amsa manzanni, da wato amsa ta riba ta yarda da amincewa da imani, ko amsa ta ta'anuti da cin zarafi cin mutunci, sai sun yi bayani. To wannan tambaya ce wadda za a zo a tambayi ainihin manzo akan isar da manzanci, ya tabbatar ya isar da manzanci. Allah shaidu ne, mutanen kirki su ba da shaidu a yanke hukunci tsakanin mabiyansa da shi.
Wanda suka bihi suka amsa da'awa zuwa aljanna, aka sai haka kuma zuwa wuta, Allah shi kiyaye. To bayan wannan, kun san akwai tambaya wadda ainihin a Malam Umar ya ishara a kanta, tambaya ta cikin kabari, wanda yake ita ko yana cikin zango na biyu ga ɗan adam shi kanshi ya san akwai matsala ga makomarsa, wanda azabar kabari tana ishara kan ɗan adam akwai yure ta yi wuta ko da zai ta aljanna. Suka ce duk mutumin da ya sha azabar kabari akwai yiwuwar sai ya ta wuta koda zai je aljanna, wato koda ba kafiri ya ta lahira ba. An gane ko? To tambaya cikin kabari ba abu ne wanda aka koya mutum nan duniya ba, kamar yadda mala dai ishara akai. Ka za a zo a zaunar da kai ana ce maka to ka wadin ka iya addu'ar kabari, wa idza mata al-abdu ja'u munkarun wa qala ina ma'anallah ila haliku wala ma abudin, ai ta hada maka shirme dai. To ba duniya koya maka addu'ar kabari ba, a wani an wa lahira fahimtar duniya. In za kana kotu a ce to in ka ta alƙali ce ma kaza ka ce kaza, in alƙali ce ma kaza ka ce kaza. Aka wa fahimta irin ta duniya, lahira ba a yi mata haka nan. Imani kawai ka amfaninka, imani shi zai baka damar Allah ya taimake ka samu damar ba su da amsa, ba shirya mai da nan duniya ba. Yan uwa musulmi, ita kuma tambaya, ko tambayi malamai ga sunan, wa'azi ya fi sauƙi bisa ga tambaya. Su malamai sun sani, wani an baya dama shi wa'azi da na awa 19 yana iya ta yi, amma an ce to akwai tambaya uku a karamakallahu, to zai kasage ya ce to ina an ka dosa kuma. Wallahi wannan wa'azi na awa 3 bai razana ba, amma a ce tambaya uku, don mai sai ya za a hito masa ba? Shin ce mai za a yi muna tambaya akar maka Allah ya sa maki ko ƙasa ko ina yake, jira yake kaka an kai. Shi annabin manzon Allah mai tsira da amincin Allah bayan shi akwai wani annabi ko kaka, bai san inda za ana da shi ba, amma a shi shiro maka ne, shi shiro maka ne. Ya ga da masa ya tsacin na azai na shi wa'azi na shi ta bai wuce nan ba. Amma tambaya tsoronta ake, to wadda za a yi ma ta amsa wa'azi, to ina magana ta kabari. Yanzu jama'a ko dai FC ta aiko ma takardar gayyata ana tuhumar ka, akwai matsala ko babu? Bali ya tsare gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Kadiba dama ba ganin komai sai mai aiki, hagu gaba ga wuta nan, kuma dole amsa za ka yi. To akwai wannan mas'uliya a kanmu. To tambaya cikin kabari, in ka ci nasara ka wuce shi kenan, ba kai ƙarshe ba. Abin wato ɗaya bayan ɗaya ne, ka tsallake nan ganan, ka tsallake nan ganan. To in ka san dosa shine tambaya akan haƙoƙa da kiwo da aka ba. Hadisi Abdullahi dan Umar akan shi ne zan magana kuma in takaita akan shi insha Allah tabaraka ta'ala, ko da ba tsaye da ni ba. Cewa jama'a akwai haƙoƙa a kanmu kuma muna soma wasa da su. Dukan mutumin da ya samu kai ne ƙarƙashinka, to akwai haƙoƙa a kai nai kuma ana yi ma tambaya a kai. Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yake cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya hadisi, wato bayan ya jumlance kuma ya fassale shi ɗaya bayan ɗaya kuma sake dunkule shi ba su gaba ɗaya. Ya ce kullukum ra'in fa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukan ku masu kiwo kuma kowa sai an tambaya kiwon da aka bashi. Sai sake na ɗaiɗaita shi. Ya ce wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba kiwo aka bashi kuma za a yi mai tambaya akan kiwon da aka bashi. Shugaba ya kuma tun daga na saman da aka ne ya kowa girma duka, har wanda duk an yi shi girma, wanda duka mutum guda ka jagoranci, sai ya mai tambaya. Kai hadisi Abu Darda ya ce kai ko ba ka jagorancin kowa, hadisin tsakanin Salman Farisi ya ce kai ainihin hadda idan ka fara da haƙƙi a kanka, ka fara da haƙƙi a kanka, duk ana yi mata tambaya akai. To mu koma ga wancan hadisi da muke akai. Ya ce shugaba mai kiwo ne kuma sai an tambaye shi kiwon da aka bashi. Farrajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dattijon gida, magidanci, kiwo aka bashi, matansa da yayansa da duk wanda ke amsa gayyata ƙarƙashin cewa shine ke jagorancinsa. Manzo Allah ce kuma fa mas'ulun an ra'iyati, sai an tambaye kiwon da aka bashi. Manzo Allah ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace wadda ke zama gidan miji, kiwo aka bata, kula da 'Ya'yan miji, yi musu wanka, tura su makaranta, kare lafiyarsu, sa cikin sange, maganin sauro da sauransu, duk ita aka ɗora ma. Shi dai ya so ya ce gashi a riƙa sa yara. To ta riƙa wannan, ta riƙa ba su tarbiyya mai kyau, sai an tambaye ta kiwon da aka bata. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Yaron gida, khadimi, direban motarka, mai hukun shagonka, mai kuma kiwo, mai ma kiwon shanunka, mai kula da wani ɓangare na taska arzikinka, kiwo aka bashi, kuma sai an tambaye shi kiwon da aka bashi. Manzo Allah ya sake gama jumla ce kai fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukan ku kiwo aka ba kowa, sai an tambaye kiwon da aka bashi. Yanzu duk da mutum uku kawai aka ce kara duniya da su, mata ɗaya da ya biyu, ka samu shekara 10 da su, me kake tsammani haƙoƙa? Ƙarshe ka ta wurin Allah wa ƙarƙar ta wuzura mujahinna ya suddu alayka subulal inbi'as. Ka tai da nauyi mai yawa, ka ci amana wannan baka sa shi makaranta ba, ka kwari wannan baka sanar sai Allah ba, ka kwari wannan bai bambanta tsakanin annabi manzon Allah tsada da amincin Allah ba da malamin garin su, bai san bambancin su ba. Ya kasa gane waye Allah waye babansa, bai san bambanci, kuma haƙƙinka ne ka san da. To duk wannan tambayoyi suna nan akan matsuliya ce akan wallahi kuwa sai an tambaya, tunda manzo Allah ce sai an tambaya, sai an tambaya. An gane ko? Sai wanda yayi nasi akan su za a tambaye su ba. Saboda haka to wannan tambaya ƴan uwa musulmi, haƙoƙa ɗin nan fa su ne za a kalla. Waɗanda aka baka jagoranci, mu ɗauki kawai ma magidanci da iyalinsa, ‘ya'yanka, kwanta su lafiya, tashinsu, abincinsu, tarbiyyarsu, ba su ilimi, sanashe su Allah, su san Allahnsu wanda shi ne suke bauta ma, su san wannan, su san manzon Allah wanda a bisa karantarwarsa ake addini, da cewarsa ake addini, da koyarwarsa bayar ni ga dama ba, ba hargagin banza ne zan ibada ba, a'a, ba haka ba. An gane ko? Yadda Allah ce a yi haka ake yi, ba yadda nika son in yi ba. Duk sai ka san da 'ya'yanka wannan. Shi wani abin da fahimta, na dai ba da tsaba, na ba da masara, an yi toku ya ƙoshi, to sai mai kuma? Yau kin ragon lai ne kai, ya kayakin rago ya ƙoshi ran ka kai wuta, mai aka yi? Ba wuta ka sa ragon lai ba. Ai kana so ne kuma ka zo kai ƙoshi ka kai wuta. Haka nan ne kawai ɗanka ka ba shi abinci ya shi ya ƙoshi, ka ba shi da jahilci, bai san Allah ba, bai san manzo Allah, bai san addininsa ba, gaban kiyama wuta kawai da je. Haka ne ko ba haka ba? To yan uwa musulmi, waɗannan haƙoƙa za a yi tambaya a kansu. Shi yasa nace maka yanzu ko dai alƙalin yankin ku dai aka ce akwai tambayoyi za ana tuhumar maka da kaza, ba haka da kishin ka makaranta abin kaza na alƙali, musamman wanda bai taɓa zuwa kotu ba. An gane ko? Shaidu aka bi wata mata wata kotu na halarta, ina sauraron shari'a, shaidu kawai akan me ta sani game da kaza, ba taɓa zuwa kotu ba. Ko ranar sai an ce an buɗe kuma ta tsufa. Alƙali ya ce to boyar Allah, tambaya ta kawo gare ki, me ki sani game da kaza kaza? Ta ce la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya shigo. Alƙali ta ƙyale, alƙali ce bai Allah da ke tambaya ke ba mu shaidu, an ce ki ashidu. Ta ce la ilaha haso uku. Alƙali ce wallahi ki sami nake sai ki ba mu shaidu nan, ko dai ki ce baki sani ba ko ki waɗi. Jikin da ya kawo makarkata, ba taɓa zuwa kotu ba. Kuma ya shaidu ɗaya wanda kana da maka ce ban sani ba, ko ka da abin da ka sani shikenan, alƙali bai maka wani ka ce abu kaza ni sani, ban ce ban san komai ba, ba shikenan ba. Ya yi komai sauƙi ba da shaidu abin da ka sani ka ce kaza ni sani, bai cewa sai ka haɗa abin da baka sani ba. Amma kacar ta ba da amsan nan. Jama'a kun fahimci wannan? To yanzu don Allah, in dai alƙali zai ma tambaya wanda ƙororo azaba sai ce a kai min shi lahira, shikenan an gama, bakin nan ya gama nashi aiki ko? To gaban Allah fa, Allah ce a saka wannan wuta, a ƙara da shi gaba, a yi mai kaza saboda kawai mai haƙi. To bayan Allah mu yi tsoron Allah tabaraka ta'ala, in dai haƙoƙan nan tabbas sai mu tambaya akan su, mu kalli ƴaƴanmu, mu kalli ƴaƴanmu. Ina inta akan ƴaƴa saboda wallahi malam kana wasa akan abin nan, shine zai sa ranar kiyama ɗanka ma ya gudun kai ma kana gun, saboda kowannen ku ya tai da haƙƙin wani. Ka ci amanar ɗanka, ka bashi akan jahilci, shi ku ya ci amanar kai bai maka abin da Allah ya ce maka ba. Don haka kiyama kowa bai kaune daga wani, kowa maƙin juwa ne. In abu kai kuke kun zama kin al'akhillau.
A bari a hankali, Allah jira na ake. Ka gane ko? An gane ko? Kun zan makiyan juna saboda kawai rashin ba da haƙoƙa, rashin ba da haƙoƙa. Saboda haka jama'a, duk wanda Allah jaraba cikin mu da jagoranci ko na mutum ɗaya ne, shi waɗin shiga mu da Allah lahiya lau. Waɗannan ina gana akan na tsakaninmu, ina tsakaninmu da ubangijinmu, manzanmu da aka aiko mana, ina haƙi? Ai za ka ce maka al'amura sun zagaye ka ranar kiyama, sai dai abin da Allah ya yi, kuma daga nan ne ake shiri, ba sai an ta yi kiyama ba. Sai sanan ce muku wasu mutane suka ba kiyama fahimtar duniya, sha in ka ta ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, sun kasa fahimta wallahi duniya daban, lahira daban. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah akan irin wannan haƙuƙan ne, akan wannan al'amurra ne fa ya tara mutane da Allah ta'ala ya ce ka yi ainihin wato gargaɗi ga ‘yan uwanka, danginka, saboda wanda a kusa ga inuwa shejin sanyinta. Ba mu kamanta da wuta wannan ɓangare, wanda kusa ga ta zahinta ko manzo Allah sun yake ba zahi ba. Ana cewa a Hausa wanda kusa ga ta shejin zahinta, to sai mutum wanda kusa ga inuwa shi fi kwajin sanyinta. Sai manzo Allah tara jama'arsa, wane ku ji tsoron Allah, ku bi Allah. Idan mun ta yi kiyama baka bi Allah ba, ban iya kare maka komai gaban Allah. Wane kaza bai gushi bi ta har ya kawo ga amma saka gaggon sai ce ya Safiya ta ammata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama in kina suke minan nar. Ya Safiya gaggon manzon Allah mai tsaya da aminci Allah, tsamu kanki daga wuta. Idan mun je gaban Allah baki wa Allah komai ba, kasancewa ta kina gwaggo ƙaunar babana bai miki komai. Bai gushi sai da kai Fatimatu Zahra, uwar Hassan da Husaini, yar aljanna, mata Ali bin Abi Talibin, ya ce billahi ne zai tsamu kanki daga azabar Allah. In mun tai gaban Allah bake koyo ba ke cewa ai kaza ne, ai kaza ne. To sai an kawa fahimtar ai duniya lahira duk guda ne. An gane ko? Saboda haka abin da ka da mutane kenan, wai ya ɗauka tun da shi ɗan malam ne ko ɗan alhaji ne ko ɗan kaza ne, ranar kiyama su adda. Har ɗan malam na ganin ma mutane da a duniya ma su adda abin su don su an kai mutane. Laysa alfata man yaqulu kana abi, innal fata man yaqulu ha anaza. Gaban Allah ba cewa ai Allah babana shi a sarkin garin ga, babana ya kuwa karatu garin ga ma, a ba a gaya ma Allah haka nan. An gane karatun? Saboda haka abin da bisa wa ƴan uwa musulmi, karatun kamar da bayyana muku ana bi ne a hankali a hankali. Mu yi ƙoƙarin sabkar da haƙƙi tun daga ƴaƴanmu, mabiyanmu da muka ganin mabiyanmu ne, matanmu, na gaba dai tsakaninmu da ubangijinmu da manzonmu, uwayenmu da muka samu kanmu, ƴaƴansu suka rene mu, suka ba mu tarbiyya, suka yi mu ba su haƙƙinsu, abokan zama, haka mu'amala take. Allah ka gafarta muna. A yi haƙuri da abin da ya sauka. Dama na ga muku wani ɗan ƙaramin almajiri ne an ka matse shi an ce sai ya ce wani abu. To a yi haƙuri da abin da ya sauka. Allah ka gafarta muna. Allah sa mu cika da imani. Allah ya shamin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun saurari Sheikh Imam Sani Bala Karaye, tsohon Allah Malam Abbas Jega, Allah ta'ala saka da alheri. Insha Allah mai wa'azinmu na gaba shine PRO mu na.